Président Abdourahamane Tiani yana aika muku gaisuwa. Gaisuwar shi a ku kuma da duka mutanen da suke ƙarƙashin jagorancin. Yana gani kulliyomu cikin télévision ƙoƙarin da ake, karatun Kur'ani da ake a gabas, a yamma, gusum da arewa, duk dai cikin Nijar kowa yana ta bakin ƙoƙarin shi. Yana so kuma ya shaida da lalle a yi ta ƙoƙari, a yi ta ƙoƙari tunda adawan nan da ake ma Nijar ba ta ƙare ba. Yau in kun ɗauki iyaka daga Diffa har abin da ya kai wajen Yamai, an biyo ta Gaya, duk akwai harkar tsaro ya taɓarɓare. Me yasa dalili? Cikin abun da ada kwai, lalle makwabcin namu ya janye sojawan shi daga baya. Kenan duk abun da yake faruwa nan, Nijar ne take ƙoƙari ta kawo tsaro bisa iyaka nata. Waɗancan ba su miƙa muna hannu ba. Ba su miƙa muna hannu ba, shi yake kawo wannan wahala. Ba su miƙa muna hannu ba, kuma mun gani shekaran jiya ƙoƙarin da sun kai can garin Benin. Da mu a zaman sojawa da muke, abun ya ba mu mamaki. Inda suna da irin wannan ƙoƙari, ai da yau an kamata a ce harkar Boko Haram an ciwo kan shi, harkar Lakurawa an ciwo kan shi. Kenan sai mu yi nazari mu gani da lalle ƙoƙarin nan ba nasu ne ba. Akwai wanda suke bayan su. Yayin da Hausawa sun ka ce a laɓe bayan sabara a harbi barewa. Kenan muna fata kowa ya gane al'amarin ga da ake ciki, kuma a sani da lalle ya kamata a so juna. In ba mu so juna ba, an ka ce inda bango ya tsage nan ƙadangare yake shiga. Kenan ya kamata mu so juna. Ya kamata lalle a kama ma juna. Gwamnati ba za ta iya taya ba sai da ku. Ku ne ƙasa. Ku kun ka san komi me yake ciki. Yau in ta gyaru ku ne. Tunda lalle duk karkara talakawanku ne, malumanka ne, yaranku ne. Duk wanda yake cikin wagga haraka ya kamata a ce dai sarakan ne sun san su. Kenan sai a kama ma gwamnati bisa harkar tsaro, a kama ma jami'an tsaro. Dan lalle mu kawo tsaro cikin ƙasa, mu kawo kwanciyar hankali. In babu kwanciyar hankali, komi bai iya yiwuwa. Yau mu duka nan mun yi alfaharin cewa Nijar akwai arziki gare ta. Kuma mun sani akwai, tunda lalle kullum muna gani ana hidda. Ga uranium nan waje, ga pétrole nan waje, ga zinariya nan waje. To me ya kawo muna irin wanga alhali da muna nan cikin talauci da bai kamata ba? Waɗansu gari cikin duniya, da wuya a samu gari cikin duniya wanda ya tara irin wannan arziki. Har uku na tsaida, nan na tsaida har uku, kuma kowa ya san da akwai su. Waɗansu gari gas kawai gare su, waɗansu gari kawai pétrole ne gare su. Amma yau in kun ga inda suke, abun kyawu, abun gani. In kun ɗauki Algeria, za a kya pétrole ne ko? Libya ma da kanta inda muke zuwa muna cin rani, pétrole ne gare su. To mu a nan Niger muna da pétrole, muna da uranium, muna da zinariya. Wannan kowa ya sani, kowa ya shaida akwai su, tunda ana gwada télé. To me ya kawo muna wannan haraka? Kenan muna tsammani sai an kama juna sosai, sai an gane da wannan da lalle arzikinmu arzikinmu ne.
Yau adawa da ake kawo muna, me muka ce? Muka ce arziki mu namu ne. A bar mu mu saida bisa kasuwa daidai yayin da kowa yake so. Mai son saye ya zo ya saye. Mu ba shi kuɗin da ake saye, in ya gani ya mishi mu saida. Mu ɗauki kuɗin mu da kuɗin a gyara ƙasa, a gina ƙasa. Wannan ko a ce an yi laifi. Mutane su koma baya su ce a arziki nasu ne. Yau ya zai arzikin da ada kwai Niger a cikin ƙasar Arlit zai zama arzikin Turawa na France? Ya za a yi haka? Amma kun gani, tunda sun iya magana, su ne masu radiyo, su ne masu tele, sai su biya ko ina suna ga abin da sun ga dama. Irin wannan ya kamata mu yaƙe shi. Ya kamata kowa ya sani da ƙarya suke. Ƙarya ke suke yau, ƙarya ke suke gobe. Mu abu guda mun ka ce, arzikinmu arzikinmu. Namu ne, za mu saida ma wanda ya kamata a saida ma, kuma wanda zai shi da kuɗin da ya kamata. Wannan ya kai a kawo maka adawa? To, kuma cikin tahiya sai kuma ga waɗansu makwabta su kuma da suke kama ma Turawa. Menene dalili? Mu ba mu sani ba. Ba mu sani ba menene dalili. Mu dai abu guda mun ka sani, arzikinmu muke so mu saida, mu samu albarkacin shi, mu zo mu gina ƙasarmu. Ba mu kai kowa hari. In kun gane kuma cewa har yanzu ceton kanmu ne muke. Ba mu taɓa keta iyaka ba, mun ka kai hari can cikin ƙasa wajen makwabta. Kullum in abu ya faru, muna gani muna ce musu. Yau kowa nan ya shaida da duk dukiyarmu an sake, an kora ta, ina an ka da ita da an ka kora. To, kuma ta shiga ta ɓace har yau. Saboda Allah, ana, me za a ce, ana zaman ke tare haka? To, muna so a gane, yau duka taron ga da za a yi, wanda yake da albarkacin bakin shi sai ya gayi. Tunda lalle hanyoyi ne muke nema don tare mu ceto ƙasanmu. Fi sabilillahi, ba mu nema ba kowa ba. Mu ceta ƙasanmu, mu yi amfani da arzikinmu yayin da ya kamata. Ga abun da muke nema, ga abun da muke guri, gurin da muka sa gaba. Salamu alaikum.